Har yanzu a Najeriya ana tattaunawa ne akan saurayin da aka kama shi ya turo gawar budurwar shi a wulbaro zai je ya zuba a shara, Allah ya tona masa asiri. Wannan ita ce yarinyar, wannan shine saurayin, sannan wannan shine wulbaro da kuma sanda yake so ya tura ta je zubar da ita a shara, Allah ya tona masa asiri. Ita da yarinyar ɗalibar biochemistry ce level 300 a University of Port Harcourt. Kamar yadda labari yake yawo, sun daɗe suna soyayya da saurayin nata. To asalin batun da ita an neme ta an rasa ne, kuma 'yan uwanta suna ta faman cikiyarta. Amma magana mafi sahihanci, kwamishinan 'yan sanda cewa ya baya kama shi aka yana so ya zubar da ita ba, wani makoci ne wari ya ishe shi ya kira 'yan sanda suka zo suka balla ƙofar. Kuma a nan sanda 'yan sanda ke shirin fitowa da gawan ne. Amma fa ta ɓangaren saurayin, shi ya ce wallahi ba shi ya kashe ta ba, kuma bugu da ƙari a interview da aka da shi ce shi bai san ma ta mutu ba. Domin shi ya kwanta a falo ne akan kujera, ita kuma ta kwanta a uwar ɗaki. Kamar da gani nan za a fito da gawar ta a cikin Ghana must go ne. A inda ya ce da ya wayi gari ya ga ta mutu sai ya gudu saboda kai na tsoron kada 'yan sanda su kama shi su kulle shi. Wanda bacin da wari ya ishi makoci nan kuma a gida ana neman ta, to shine 'yan sanda suka zo suka balla ƙofar suka zo su tar da ita a haka. Wa ya kashe, me ya kashe ta?
I don't know what killed her. That's the problem.
Ni ban sani ba.
I don't know what killed her.
Wa ya saka jikinta a cikin Ghana must go?
I did not report to anybody. That was the mistake I made. I did not report to anybody. I just left.
Wa ya saka
It's not. I did not pack the body. It's not inside the Ghana must go.
Ba ni na saka jikin a Ghana must go shi ba haka ya bar shi ba.
Inside the big bag. And I know.
A taƙaice dai ya ce ba shi ya kashe ta ba, kuma bai san me ya kashe ta ba, kuma ba shi saka ta a cikin bako ba, sannan kuma tsoro ya ji ya gudu. Kuma sannan ya ce abin da ya sa bai reporting ba saboda ya ji tsoro ne. Shin kuna ganin da cewa yana da gaskiya ko bai da gaskiya? Allah ya sa mu dace.